Ma Tijjani Gandu, ku gaya gwamna. Allah ya faɗa, Allah ya faɗa mana cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In kuka ce ba za ku taimaki annabi ba, to shi fa Allah ya taimake shi, bai buƙatar ku. Annabi bai da yunwa ku, annabi bai da yunwa ku, ku kuke da buƙatar annabi. Fa in tawallau, in duk kuka juya wa annabi baya, fa kul ga ya musu hasbi Allah, ni ina nan ba zan juya ma baya ba. Na yi kuskure, na janye kalamai na, ba ta isa ba. Kuma a yau ba wani makhluki da ya isa ya yafa laifin taɓa annabi. Babu wani mai girma, ba wata gwamnati, ba wani mai isa da zai ce ya bugi ƙirji mu malamai ko mu wani mun yafe maka, babu su. Kana al-imamu, ai kana al-imamu, yaushe kana al-imamu? Al-anbiya'u jami'uhum ahya'u, lamma ata baital muqaddas ja'u, salla bihim wa hum ladayhi wina'u, kana al-imamu wa kulluhum ma'muma. Mata kana? منذ كان هو الإمام الأئمة، الإمام دائما إلى الأمام، ونبينا محمد هو إلى الأمام للترقى ما للترق انتياء، جزت قدرا فما أمامك خلق، فوقك الله والبرايا وراء. صل عليه يا الله صلاة تكون منفردة كما هو منفرد بالذات. يا ربي يا إلهي يا الله الصمد، صل وسلم على غنيك محمد، أغلى وهو غالي، أشرف بل هو أعظم، تقي بل هو أتقى، شريف المشرف، من شرف الشرف، حتى الشرفاء يتشرفون بكونهم أحفاد محمد رسول الله، ولا يتشرف بأي شيء، لا بزمان ولا بمكان.
نعم.
صاحب المنازل، صاحب الدرجات العليا، محمد العلي. يا الله يا علي، صل وسلم على علي الذي علا فوق العليين، محمد رسول الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. الحمد لله. Girma da buwaya sun tabbata ga ma'abocinsu tun azali, fifitaccen kowa, buwayayyen annabi, mai zartaccen matsayi da zamani, gadarar mai hankali kai har ma mahaukaci, abin son kowa, Muhammadul Akram, mai fifitaccen girma, wanda kana cewa Allah shi za ka saka, kana kiran salati dole ka kira sunan annabi. Ubangiji ya girmama manzon Allah girma, ya kai shi saman inda ake kaiwa, ya kiyaye shi kiyayewa, ya ɗaga darajar shi ɗagawa, ya ambace shi ambata. Ba wanda Allah ya kira yadda ya kira annabi, ba wanda Allah ya kula yadda ya kula annabi, ba wanda Allah ya so yadda ya so annabi, ba wanda Allah ya tsare yadda ya tsare annabi, ba wanda Allah ya taya yaƙi sai annabi, ba wanda Allah ya ɗaura wa buraka da sitti sai annabi, ba wanda zai zama mabuɗin aljanna sai annabi, ba wanda bin sa ya zama bin Allah sai annabi, ba na cikin kalmar shahada sai annabi, ba mai shiga cikin sallah sai annabi, ba wanda in an kira Allah an kira shi sai annabi, ba wanda yardar Allah yardarsa yardarsa yardar Allah sai annabi, ba wanda bin sa wajibi dole sai Muhammadu Rasulullah. San annabi ba ra'ayi ba ne, ba ya kamata ba ne, ba dan Allah a so ba ne, ba jama'a ku duba ku so ba ne, a shi annabi dole ne sai ka so shi. To kana da kamar sa ne? Kana da kamar sa ne? Jiya ta zo da irin annabi? Yau ka ji labarin kamar annabi?
Gobe kana zaton za ta zo da irin Muhammadu Rasulullah?
La, la wallahi, la wallahi wallahi.
Lam yakhliqil khallaqu khalqan mislahu, la khulqahu, la khalqahu, la shaklahu, la aslahu, la adlahu, la fadlahu, la ba'dahu, la qablahu ta'lima. An rufe.
Babu a gaban da
A id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmada lan yunsha wala huwa yunsha. Duk wani mai isa, ƙyale shi da isarsa. Duk mai girma, ƙyale shi da girmansa. Duk wani mukami, ƙyale ma'abocinsa da shi. Ko ba a san ina ya tike ba, an san akwai gari a gabansa.
Eh mana. Shi ma ya sani.
Manzon Allah ne a gaba, haka Allah ya tsara. Sai yaya? Sai yaya?
Sai haƙuri.
Sai yaya?
Sai haƙuri.
Sai yaya? Allah ya bambanta annabi da kai, haka ya ga dama. Kai ba za ka zama irin annabi ba. To duk ƙoƙarinka na dawo da annabi ajinka, zai dawo? Zai dawo? Zai dawo? Dan ka ce kai irin annabi ne, masu kallo makafi ne? Masu kallo makafi ne? Masu kallo makafi ne? Faɗar ka za ta sa ta zama ka zama irin annabi? Ga annabin nan a tsaye, kawai mu kalle shi a tsaye. A aje maganar risala, a aje maganar nubuwa, a aje daga Allah sai annabi, a aje shi zai ceto, a aje shi ne mai alƙur'ani, a aje shi ne katamar rusuli, a aje shi ne duk wasu mukamai ajiye. Gundarin zatin manzon Allah ga shi a tsaye, nuna kamar sa, nuna min kamar sa. A aje maganar mukami yanzu, aje komai a gefe, ga annabi nan a tsaye. Koma labarin tun daga Adamu ka zo da irin annabi Muhammadu. Ba akwai Albidaya wan Nihaya ba ta Ibn Kasir? Ba an ba da labarin abin da aka fara ba zuwa abin da za a yi ƙarshe? To je ka bi ka ji labari, ka biyo labarin duk wani makhluki, ka ji wata halitta irin Ahmadu. Babu. Ba da wani abu annabi ya fifici ba. Ko za ka zare wa annabi komai, ba shi da sa. Duk wanda aka zare mai abu ɗaya a cikin abun da aka yi idafa a cikinsa, ya taɓe, ya lalace, ya lalace. In ilimi kake alfahari da shi, ana zare ma ilimin, ina kake? In kuɗi kake takama da shi, kana zama talaka, ina kake? In kyau kake takama da shi, kana tsufa, yana ina?
Empty ne.
Au, subhanallah. Matashin annabi, shekara 63, sai wasu samarin farfara guda 10 a kai, guda bakwai a kan gemanya, mai wata haɗaɗɗiyar kewayayyen fuska, ga wani haɗaɗɗen kewayayyen baki, ga wani kai. Labban annabi sira, na ƙasan ɗan jajaja, na saman ashkala ashkala, ga wasu jerarrun haƙoran na ƙasa, ga 'yan mararraban haƙoran na sama, ga wata 'yan wushirya ta buɗa, ga wani ɗan jan nama ta tsakiyar wushiriyar baba Rasulullahi, ga wani zankaɗe ɗan hanci, saboda tsawon karan hancin annabi na nan bai iya ganin nan ɗin kumatun annabi, ƙofar hancin ta ɗan buɗa kaɗan, ga wani ɗan rarrafan gashi a ciki. Tsayuwar karan hancin ake cewa a ƙina. Mai kallo daga nesa sai ya zata a shanmu ne, a ƙina ne samfel yake a miƙe. Ga wani cikakken goshi, ga goshin annabi akwai abin da ake cewa hafiza, akwai abin da ake cewa mudrika, wasi aljabini. Goshin ya dan buɗa, daga nan ya haka, daga nan ya yi haka, tsakiyar fuskar ta kewaye, ga ɗan tattara akan goshin nasa, ga wani shimfiɗaɗɗen haɗaɗɗen saje akan toron kumatunsa, ga dukkan idan ya murmushi, ga cikin da ƙirjin kamar a haɗe, cikin da ƙirjin sun yi daidai. In ya tsaya, cikin bai turo ya bar ƙirjin ba, bai tura ya bar cikin ba. In yana tafiya, yana tafiya ne gaba ɗaya ka annahu yanhadu min sababin, ka ce daga kan tudu yake gangara. Wannan yana da wani irin wuya, wuyan ya yi wani guru-guru, daga nesa ka ce wani ruwan gwal ne yake kewayawa. Ga doguwar haɓa, ga wani haɗaɗɗen gashi akan doguwar haɓar mai albarka. Gashin ba kawai zubowa ya ba, Gado gado yayi akai. Tambayi Ummu Salama. Tuno Khandaku bayan an dawo. Na Ummu Salama tana zubo wa mai gida ruwa a kai, ya jijjiga gashi, sai ta ga yana ya tala'ala'u wa ya tasha'asha'u bin nuri, yana wani irin sheƙi da wani kyalli. Ka san shi gashin Annabi idan ya haɗu da juna, ina irin waya ta haɗu da waya ta dinga spark na cas cas, haka gashin manzon Allah yake. An gane ai, idan gashin Annabi ya haɗu da ɗan uwansa, sai ka ga yana wani spark na haske, yana wani spark. Shi anwaral mutajarrad ne.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shekarar gaba ɗaya ban majalisi a tsaye ba sai a maulidin.
Mun gode.
Anwaral mutajarrad. Shi farin Annabi ba fari ne normal fari ba, a'a, mutajarrad. Daga jikin Annabi, haƙiƙanin jikin jasadin Annabi, farin hasken sai ya dinga tsatsafa, ana ganin shi ta jikin tufafin da manzon Allah ya saka. Ma'ana, da za a lulluɓa manzon Allah da bargo, ka zo ka wuce ka kalli gurin, kana kallo za ka san nan Ahmadu ne a gurin. Ma'ana, bargon baya rufe a rasa fari ne wannan ko baki. Ko bargon ya rufe, hasken Annabi sai ya huda shi. Wannan kake cewa ba haske ba ne? Wannan kuke cewa ba haske ba ne?
Allah ya tsine wa masu taɓa.
In Annabi ba haske ba ne, menene? Ƙasa ce da aka yi ta. Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Da ita aka yi ku, cikin ta za ku koma, daga cikin ta za ku fito. Shi ne kake tunanin Annabi ma haka? To bari in tambaye ka, gaya min sawun Annabi akan ƙasa. Me yasa to? Me yasa in ya taka ƙasa ba a ganin sawunsa? Ka taɓa tambaye kanka dalili? Da ita aka yi ku, shi kuma ya fi ƙarfin ku. Ƙasa tana ba da sawunku ne saboda irin ta ne, ku ‘yan uwan juna ne. Shi kuma ya fi ƙarfin ƙasa. Abin da ya sa kuma yake lotsa dutse, don ka san ƙawiyun lahi ake magana. Fatarsa ta fita kowa laushi, amma in ya taka dutse sai dutsen ya lotse, sai sawu ya fito, don ka san ba irin halitta ba ne. Wannan ne irin ka? An ce Annabi haske ne, ka ce ba haske ba ne. To mu muka faɗa? Ba Allah ne faɗa ba? Qad ja'akum min Allahi, qad ja'akum min Allahi wa kitabun. In ka ce nurun ɗin nan ba Annabi ba ne, mu je tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. Ai a cikin Qur'ani muke. Mu koma Qur'ani, suratul Bayyina: lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul waye? Rasulun. Daga ina? Daga ina? Min Allahi. Qad ja'akum min Allahi rasulun min Allahi. Asha Annabi ne ya zo daga Allah. Ko wani abu ya zo daga Allah bayan Annabi? A'a, saƙon da kake jin ya zo, ta bakin wa ka same shi? Na'am. To ashe wa ya zo maka? Wa ya zo maka? Sai ce to inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan. Me siraju? Me muniru? Na'am.
Haske ne.
Hudayr. Hudairu ya zo gurin Annabi. Sun zo su biyu, sun zo su biyu. Da suka zo, dare yayi, za su tafi gida, ba fitila, ga Madina ta yi duhu, dare yayi dare, ga kuzazzabo a hanya, za su tafi gida ba haske. Sai Annabi ya ɗauki sanda ya bashi, ya ce karɓi. Yana karɓar sandar kawai sai ta zama fitila, sai ta yi haske. Ya ce tafi. Da suka tafi, su biyu ne. Da suka je, sai ɗaya hanyar ta yi nan, shi kuma ɗaya nan zai yi. Ya za a yi kenan? Sai ya ɗauko wata sandar, ya ɓalli wata sandar, sai aka jona ta jikin sandar Annabi, sai ita ma ta ɗau haske.
Ta yi connect.
Ya za a yi abin da ba haske ba ya ba da haske? Na'am. Faƙidi shai'i La yu'dihi, wanda bai da abu ta ya zai iya ba da shi? Zai iya bayarwa? Ba ni da miliyan 1, ya zan iya kyautar miliyan 2? Zai yiwu? Zai yiwu? To inji me yake bayarwa? Inji me yake bayarwa? Ba wuta ba? Je ka kunna mota ta baka wannan hasken. Za ta baka? Ashe wutar da take ciki ce take ba da wannan hasken sai a samu. Haka ne? To shikenan. Ka ce ba annabi aka fara halitta ba, annabi ne farko ba. A'a, ai ni fa yau Qur'ani za mu tafiya. To a'a, to ba karatu za mu ba? Ba annabi aka fara halitta ba, menene? Sai ka ce alƙalami. Haka ne? Haka ne? Nun ko wal qalami wa ma yasturuna. Sai in ce ma na yadda. A hadisi sai na ƙara tambayar malam, na ce malam, me aka fara halitta? Na zata shi ma zai ce min alƙalami, sai ce a al'arshi wal kursi. Tun a nan an shiga ƙaulani, to wanne ne farkon kenan? Sai na ƙara tambayar wani malam, na ce malam, me aka fara halitta? Sai ya ce min alma'u, ruwa, in ji annabi. A'a, to yanzu ya tashi daga awwalu, tunda awwalu alƙalamu, alwalu alma'u, awwalu al'arshu wal kursi. Sai na ƙara tambayar wani, me aka halitta, me farkon halitta? Sai ya ce min me? Al'aqalu, hankali aka fara halitta. Sai na ce a'a. Sai na ƙara tambayar wani hadisi, me farko? Sai ya ce min alhawa, iska ce a farin da Allah ya fara halitta. Sai na ce to shikenan, hadisan nan yanzu ban ga awwalu a ciki ba, tunda wannan ya ce min awwalu, wannan ya ce min awwalu, wannan ya ce min awwalu, to ina awwalu a nan? Mu je mu tambayi Qur'ani me awwalu. Haka ne? Sai ce qul in kana lirrahmani waladun. Na'am, qul, gaya musu, in kana lirrahmani waladun, inda arrahmanu Allah na da ɗa, fa ana awwalul abidina, ai ni ne awwalu, in ji annabi Muhammadu. Da Allah, wannan hadisi ne? Wannan menene? To ka ajan aya ɗaya, ka ɗauko min hadisin duk duniya ka haɗa su, ne za a ɗauka? To riƙe hadisan ka, ni na riƙe aya. Annabi ne farko. Ba Qur'ani ne ce min annabi ne awwalu ba? To riƙe hadisan ka, ni na riƙe aya ce ta ce min annabi ne awwalul abidina. Sai mu tambayi masu tafsiri su kuma me suka ce. Imamul Mufassirin Abdullahi bin Abbas ne ya ce ana awwalu shahidina. Da Allah na da ɗa, ni zan gani saboda ni ne farko. Kai, in ma wannan ayar ba ta yi ma ba, mu koma yawma nadwi sama'a ka ɗayyi sijilli lil kutub. Ranar da Allah yake naɗe sama da ƙasa. In aka ce as-sama a nan, ana nufin as-sama wal ard, duniyar gaba ɗaya aka naɗe ta. Ka ɗayyi sijilli lil kutubi, kamar yadda ake naɗe as-sijil lil kutub. Ma'ana an tashi duniya ba kowa ba komai. Bari ku ji. Sai Allah ya ce mai a ƙarƙashin ayar, kama bada'ana awwalu khalqin nu'idu. Yadda muka fara halitta haka za mu dawo da ita. Wa'adan alaina. Allah ya ce wannan alƙawari ne muka ɗauka. Inna kunna fa'ilina. Allah ya ce wallahi sai mun aikata. To yanzu mu tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, waye farkon tashi ranar alkiyama? Waye farkon tashi? Ana awwalu man tashaqqa anhu al-ardh fa ukhrija minhu. Ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage in fito. Ashe shi ne farkon halittar Allah. Allah ne ya ce kamar yadda na fara halitta haka zan dawo da ita. Ko ba ka ba ne? Kama bada'ana awwalu khalqin nu'idu, kamar yadda na fara haka zan dawo. Kuma Allah ya ce wa'adan alaina inna kunna fa'ilina. To shikenan, sai muka duba an naɗa komai, yanzu ne farkon tashi. Duk abin da ya fara tashi to shine farko. Waye fara tashi? Mahaukatan banza, mahaukatan banza. To me riba ka banda iskanci da asara? Duk munin budurwa ta kace ta fi kowa kyau, ba cewa zan nagode ba. To kana da gwani kamar annabi ne? An ba annabi girma, kana ba haka ba, uban da kake nufi? Ba a gida za mu ci ba. Kun ki a ce kun fi kowa ƙaunar annabi ne? In na faɗa za ku ce ƙarya ne.
Kaza, a cire kaza.
La Uzra Online TV.